Air Commodore Edward Gabkwet da ke zama kakakin sojojin saman Najeriya ya ce mayaƙan saman da ke aiki a rundunar Operation Haɗin Kai da ke shiyar arewa maso gabas sun yi ruwan wuta a kan yankin Arina Waje, inda nan ne wurin da 'yan ta'addan ke fakewa da kuma yin jiyar mayakansu da aka raunata. Arina Waje, wanda ke kudancin Tumbus kusa da tafkin Chadi, sai han bayanan sirri sun nuna cewar a wurin ne 'yan ta'addan ke ajiye ɗimbin makamansu da kuma sauran kayayyakin bukatu na yau da kullum. An dai ba da umarnin kai farmaki a wannan wuri, inda bayan kai farmaki da jiragen yaƙi, sai han bayanai sun nuna cewar an samu tabbacin yin rugu-rugu da shi wannan wuri. Can a yankin Niger Delta ma, Air Commodore Edward Gabkwet ya ce jiragen yaƙin sun kai wasu jerin farmaki akan yankin Bille wanda ke cikin karamar hukumar Degema a jihar Rivers. Yankin dama ya yi suna wurin tace ɗanyen mai ba bisa ka'ida ba. Ɗaya daga cikin farmakin nan ya zama tilas a cewar rundunar sojojin saman bayan da aka gano wani haramtaccen matatan mai na tsaka da aiki. Sannan aka hango ɗimbin ma'ajiya da kuma tankokin da ke makare da haramtattun man da aka tace na sata. Jiragen yaƙin sun kai wannan farmaki ne don lalata duk wani ƙoƙarin da ake na ci gaba da tace wannan gurɓataccen mai da ake satowa da kuma yin rigakafin yin hakan a nan gaba, domin baya ga yin illa ga muhalli, kazalika hakan na kuma kassara tattalin arzikin ƙasa. An dai sami cikakken nasara sosai a wannan farmaki. Ire-iren waɗannan farmaki dai, a cewar masanin tsaro Eya Komodo Baba Gamawa mai ritaya, mataki ne da zai taimaka.
A wannan abu ne mai kyau ƙwarai da gaske, kuma abin da ya kamata a yi kenan. Shi ministan tsaro ya ba su lokaci wanda ya kamata a yi kenan tuntuni. Dama wa'annan sojoji a shirye suke, suna da training, suna da kayan yaƙi, akwai wa'annan jirage. So ina tabbatar muku cikin lokaci kaɗan ba za ku ji motsin wa'annan mutane ba. Kuma wa'annan abubuwan da suke yi, mai musu addu'a, Allah taimake su, Allah ba su nasara. Wa'annan a tsageru, wa'annan masu kawo rashin zaman lafiya a yankin arewa maso gabar da kuma masu satan wannan ɗanyen mai a kudu maso kudu. Insha Allahu kwalliya za ta biya kuɗin sabulu.
Mai bin diddigin tsaro a Najeriya, Major Muhammad Bashir Shu'aibu Galma mai ritaya, ya ce wannan farmaki fa na zuwa ne a lokacin da ya dace.
Aiki ne wanda yake in an mai da hankali, aka mai da hankali a yi su, za a kai ga nasara. Yanda ake tarwatsa yan ISWAP da su yan Boko Haram din da kuma yanda suke ba da kai a can gefen arewa maso gabas ɗin nan, abun yana da ban sha'awa ƙwarai da gaske. Muna sa ran yanda aka tashi haikan ɗin nan, idan dai aka ci gaba, za a kai ga nasara a cikin ɗan lokaci kaɗan mai zuwa.
Mejo Bashir Galma, Eya Komodo Gabkwet daga bisani ya yi bayanin cewar sojojin saman Najeriya za su ci gaba da yin aiki kafada da kafada da sauran jami'an tsaro har sai an tabbatar da yin maganin duk wani barazanar tsaro a ko'ina cikin Najeriya. Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
Yanayin zaman ɗarɗarɗin da aka shiga a baya sakamakon barazanar sai da yawo game da harin da aka yi hasashen yiwuwar dakarunta za su kawo Nijar ya sa majalisar sojojin da suka kifar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum yanke shawarar rufe sararin samaniyar ƙasar ta Nijar a ranar 6 ga watan Agustan da ya gabata. To amma bayan shafe makonni akalla 4 a ƙarƙashin wannan tsari, a sanarwar da suka bayar, hukumomin sun bayyana sake buɗe sararin samaniyar ga jiragen jigilar fasinja da na harkokin kasuwanci tsakanin Nijar da ƙasashen duniya. Matakin da masanin sha'anin suhurin jirgin sama, tsohon ma'aikacin filin jirgi Alhaji Mustapha Kadi ke ganin ya zo akan lokaci.
Shina da muhimmanci a huskar sana'a, a huskar zamantakewa, kuma kan mu manta da ɗalibai namu waɗanda ya kamata su je karatu a ƙasashen waje ko su dawo gida, ko waɗanda tun lokacin da aka yi juyin mulki suna can ƙasashen waje suna jiro. Duk jirgin da zai tashi jamhuriyar Nijar nan birnin Yamai, in Turkish ne, in Tunis Air ne, in Royal Air Maroc ne, to ku tabbata da kwai marasa lahiya a ciki. Za su kai marasa lahiya kuma za su ɗauko magani kuma su kawo a jamhuriyar Nijar. Domin haka tun daga farko tsaida zirga-zirga ta jirage bai kamata ya ɗauki lokaci ba. Yanzu da Allah ya sa an yi haka, sai mu ci alhamdulillah.
To sai dai jiragen sojoji da jiragen musamman ba za su ratsa sararin samaniyar Nijar ɗin ba sai da izini na musamman daga hukumomin ƙasar. Shugaban ƙungiyar siyan ta 'yan kasuwar Import Export, Alhaji Yakuba Ɗanmaraɗi, na fatan ganin za a zuba ido sosai kan jiragen da za su shigo da masu fita daga wannan ƙasa.
Daman duka kasuwancin da ake yi yawanci dai duk da kanmu muke zuwa, ko kuma mu wakilta daga cikinmu wasu su je su yo Ciniki su zo insha Allah. Lalle za a ga sauƙi saboda jiragen nan da suke taya su da kansu suna kawo wasu daga cikin kayayyakin nan wanda muke sayowa. Kuma ga jirage na ɗaukar kaya misali, su waɗannan masu riƙon ƙasa ta yau sojoji ƙwararri ne a bisa ga fannin tsaro. Mun san sun ɗauki matakan cewa za su rarrabe ɗan duma da ɗan kabewa, wato shine cewa jirage waɗanda suke zuwa saboda su kawo arzikinsu, mu kuma mu arzuta da su, su kuma su arzuta da mu, misali fannin kasuwanci tsakaninmu da su. Kuma za su rarrabe da jirage waɗanda za su zo don su cutar da mu.
Matakin na zuwa a wani lokacin da ake fama da ƙarancin man jirage sanadiyar takunkumin ECOWAS. Sabili kenan masana ke gargaɗin gwamnatin Nijar ta ɗauki wannan matsala da muhimmanci.
Wannan matakin ne sun ba mu daman mu ce ita ma kamfaninmu ta matatan mai wadda ake ce masu Soraz ta soma hidda mai na jirage. Tunda hidda mai na jirage bayya da wuya. Wato wajen dahuwar mai kinan na brut huta ɗaya za a ƙarawa sa a hiddo mai na jirgi.
Sanarwar hukumomin ta ce an umarci ma'aikata su yi tsaye kan na'urorin fake sararin samaniya don hango kai da kawon jiragen da za su ratsa ƙasar ta Nijar. A yammacin Asabar ɗin da ta gabata ne wa'adin ayyukan sojan Faransa a Nijar ya zo ƙarshe, kamar yadda hukumomin ƙasar suka shata. A yayin da a yau Litinin ake ci gaba da zaman dirshan a wuni na huɗu a sansanin sojan Faransa da ke nan Yamai, a ci gaba da matsin lambar ganin sun fice daga ƙasar. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa mai zaman kanta ICPC ta bayyana hakan a wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawun hukumar Azuka Ogugua. Ogugua ya ce hukumar ICPC ta samu koke ne daga shugaban kwamitin wucin gadi ƙarƙashin Yusuf Adamu Gagdi da ke cewa wata kafa ta yanar gizo ta wallafa wani labari da ke bayanin wasu mambobin kwamitin sun nemi cin hanci daga wurin shugabannin manyan makarantu da su biya su wasu kuɗaɗe a asusun ajiya a matsayin cin hanci. Amma shugaban hukumar manyan makarantun kimiyya da fasaha ta ƙasa, Dr. Yahaya Umar Bande, ya ce babu ƙanshin gaskiya a wannan labarin.
Ni na yi musu rantsuwa ne cewa mu ba da sanin shugabancin wannan ƙungiya ta shugabannin polytechnic ba ne. Amma na gaya ma kwamitin cewa duk rektan da aka kama da yayi wannan hukunci zai ɗauki zai haushi ai. Saboda abubuwan da ake ta korafi gaskiya ba gaskiya ba ne. Abinda muke tsammani, wannan taron da muka yi da su zai zama mafita ga ma'aikatan Najeriya, because za mu samu damar ɗaukar mutane aiki. Amma magana cewa wasu sun ce an ba su kuɗi, mu dai ƙungiyar mu ta makarantun nan fasaha da kere-kere, babu wani wanda wani mu ya ba kukubu cikin wannan kwamiti din. Babu wani account da muka aika kuɗi, babu wani mutum da ya anshi kuɗi ga kowane mu. Saboda haka sun dai kira mu ne su bincika yadda ake ɗauka ma'aikata, kuma mai musu bayani. Sannan kuma da mu da su zama da aka yi, an fitar da tsare-tsare na yadda za a sauwaƙa wa mutane samun aiki a gwamnatin tarayya.
Amma ga masanin harkokin siyasa da diflomasiyar ƙasa da ƙasa kuma malami a jami'ar Abuja, Dr. Faruk Bibi Faruk ya tsokaci kan batun.
To wannan zargi a gaskiya ba zai nisa da cewa har yanzu duk manya-manyan maganganun da suka taɓa ɗaukowa a majalisar dattijawa da majalisar wakilai, baka taɓa ganin ƙarshen magana ta kai yanda wani babban mataki zai iya faruwa ba. Shugaban wannan kwamiti na majalisar wakilai da ya yi wannan magana ta son kare kai ta fito ne akan cewa a gaskiyan magana zargin da aka yi ɗin, duk da zargi ne wanda bai kamata a yi shi ta haka ba tun da ba a fito da cikakkun shaidu ba, amma duk wanda ya ji maganar kawai ya ɗauka ya karɓa, ya yadda cewa kuma akwai irin wannan take-taken na cewa hukumomi kusan 900 da ake bincika ana karɓan kuɗaɗe a wurinsu, ƙasƙantaccen kuɗaɗe ma kama miliyan 2 ko miliyan 3 kama yadda wancan rahoton ya zarge su da shi.
Shi kuwa shugaban kwamitin wucin gadi na majalisar wakilai Yusuf Adamu Gagdi ya ce shi ne ya nemi hukumar ICPC ta shiga lamarin.
Ba su taɓa zuwa nan ba. To ta ina aka haɗu da su har aka ba su account number da za su sa kuɗi? Wannan magana ne kawai da mutane sun kirkiro ta a tunanina don su ingiza wani memban kwamitin, don hankalin mu mu iyayen kwamitin ya tashi, mu kasa yin abin da ya kamata mu yi don gyara abubuwan da suke faruwa. Kuma insha Allahu ban yi kama da mutumin da zan shugabanci kwamitin da za a tsoratar da ni ko a tsoratar da wani memban kwamiti na in kasa abin da ya dace wa talakawan Najeriya.
Baka ganin ya kamata ku ɗau mataki akan masu labaran ƙaryan nan a yanzu haka matsayin ku na 'yan majalisa?
Shi yasa ni a matsayin na shugaban kwamitin na rubuta ma ICPC ta bincika wannan account din, akwai dangantaka na kuɗi tsakanin wannan account number da suka buga a jarida da wani memban kwamiti na. In akwai, jami'an tsaro su tuhumi wancan dan majalisan, amma ba kwamiti na duka ba.
Makonni 6 kenan kwamitin wucin gadin ya ɗauka yana aiki, duk da cewar majalisar tana hutu a halin yanzu. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja.